Duk rantsuwar da zaka wa wasu, wallahi tallahi ba za su yadda ba, saboda asali ba Allah a gabansu ba, asali ba gaskiya a gabansu ba. Akwai wani kurji cikin zuciyarsu game da kai. Don haka duk yadda za ka rance musu da Allah, in tutun Qur'ani kake, wala ba su yadda, ba su yadda. Ko ba haka ba? A yanzu na Aisha radiyallahu ta'ala anha, ba mata kasafin zina ba? Shin ita ta wanke kanta ko Allah ya wanke ta? Allah fa ya saukar da ayoyi a cikin suratul Nuri, ya wanke na Aisha ta tas. Amma har yanzu akwai masu ce mata karuwa. Jama'a, akwai wankin da yake na Alkur'ani a ce Allah ya wanke ka? Babu shigo. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su, su ma sai da Allah. Amma har yanzu akwai masu ce musu ƴan wuta. To balantana kai Malam Asadu, balantana kai. Ai akar maka Allah, idza kunta za ilmin wa ma raka jahilun fa a'rid, fa fi tarkil jawabi jawabu, wa in lam yusif fil qawli faskut, fa inna ma sukutuka an ghairi sawabi sawabu. Idza kunta za ilmin, in ka kasance ma'abuci ilimi, wa ma raka jahilun, in jahili yayi yunkuri, ya ƙoƙari yayi mi yayi jayaya da kai, to fa a'rid, ka kawar da kai, ka kawar da kai, kan ma kawai ga ci gaba da aikin ka. Tsayawa ka saurare su za su tsayar da kai daga aikin da ya kamata ka yi. Fa'arid, fa fi tarkil jawabi jawabu, a cikin barin ba da amsa, amsa ne. Wa in lam yusif fil qawli, in ma shi wannan jahilin da yake ƙoƙarin jayayya da kai yayi isqadin darajar ka, in ma bai yi daidai a cikin zancen shi ba, ƙarya kiye maka, ɓata suna ne ko, to faskut, akar maka Allahu, kai shiru. Fa inna ma sanadai kawai sukutuka, shirunka, an gairi sawabi, ga abun da ba daidai ba, sawabu shi daidai. Don haka batun ka hito ka yi rantsuwa ka yi ta batun kowa, wallahi tallahi in za ka shekara miliyan 1000 kana rantsuwa, wasu ba za su yadda ba. Ko ba haka ba? Amma kai ka san me kake yi, ka san Allah kake nufi, ka san al'umma kake nufi, shi ke bar ma Allah. Tun da dai da ba duniya za a dawo ba ko lahira za a haɗu a yi hisabi. Amma dai in dan mutane ne, wallahi mutane kada su kawo maka, kada su bata ma lokaci. Ci gaba da abin da kake yi, ka roƙe, ka nemi taimakon wa? Ka nemi taimakon Allah, ka nemi taimakon Allah, Allah shi kama ma, shi kenan.